يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Musulmi, a taƙaice abin da ke cikin huɗu ta wannan rana jan hankali ne da ni da 'yan uwa kan sanin mahimmancin addu'a. 'Yan uwa, addu'a wata aba ce wadda take gama alaƙa tsakanin bawa da Ubangijin shi. Wani abu ne wanda mai girman gaske, balle 'yan uwa a cikin wannan zamani wanda mushkiloli da musibu iri-iri, fitintunu iri-iri, wanda za a an waye gari musulmi iya cikin ɗimuwa ma bai san ba ma meye mahuta, me ma zai yi don barin Allah subhanahu wata'ala. An shiga ɗimuwa, an rikice, manya da ƙanana, hukuma da talakawa, kowa yana cikin rudu, rashin sanin ina aka sa gaba. ‘Yan uwa, idan mun san meye musulmi na ƙwarai ya san meye muhimmancin addu'a, abin da ya wajaba kanmu mu kaskantar da kai, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine mabuwayi mai gafara, mu gabatar da matsalolinmu da bukatunmu zuwa gare shi da zuciya kyakkyawa mai gaskiya mai gaskantawa, mu koma zuwa ga duk wanda abin komi ke hannun shi, wanda ke juya duniya, wanda ke juya ƙauna gaba ɗaya. Shi kaɗai ne mai ikon canza rauni ya koma ƙarfi, mai canza ƙasƙanci ya koma buwaya, mai canza wulaƙanci ya koma ɗaukaka. Duk wannan Allah shi ne mai wannan ikon. Ya zama kenan buƙatar mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, domin idan mun diba cewa duk a cikin Ƙur'ani, idan mun ji bayani da Allah ke ba manzon shi, suna ma tambaya akan kaza, misali suna ma tambaya akan jinjirin wata, ya ce ƙul, ga ya musu, hiya mawaqitu linnas, ai lokaci ne na sanin lokatayya na mutane. Suna ma tambaya akan sharar haram, akan yaƙi cikin shi, ya ce ƙul, ga ya musu, qitalun fi kabir, ya ce ga ya musu ƙul ƙul ake cewa duk tambaya kana Qur'ani. Amma masalar mu gane muhimmancin addu'a, alaƙar bawa da Allah, da aka zo wajen addu'a cewa idan suka ma tambaya game da ni, bai ce kul ba, kun ce fa inni qarib. Nan malaman tafsiri na cewa wannan iya tabbatar da cewa kar a sa kowa wasu tsakanin Allah da bawa ko da mala'ika ne. A nan kurin maimakon a ce kun kai tsaye Allah ya ba da jawabi fa inni qarib, ni ina kusa da kowa, ina amsa mai addu'a idan ya kiraye ni. Wannan iya tabbatar da cewa yan uwa, addu'a wata alaƙa ce tsakanin Allah da bawa wadda take gan bawa kai tsaye da Ubangijin shi. Da haka yan uwa, idan mun karanci tarihin annabawa, hatta da annabawa kansu da al'ummarsu, duk da yan uwa muna labarin Banu Isra'il da taurin kansu, amma duk idan aka shiga matsala, abu ya rikice, sai a ce a koma ga Allah, a koma ga annabin Allah, me ya mahuta, me za mu yi, Allah ba mu huta. Amma yan uwa, a yau ganin barin Allah wanda kowa abu ne a hili, yan uwa, cewa mutane yana ga hatta da fafuroma wanda wani lokaci iya bayanin matsalar duniya a yau, mutane sun bar Allah, sun kama bayan Allah, shi ne matsalar duniya a yau. Yan wajen kada ma a yau wallahi a cikin al'umma musulmin ma haka mutane suke, sun koma ga wani. Zaga da yawa al'ummomi yanda turawa ke rayuwa, yanda ƙwallo wani bature mara imani da Allah take rayuwa, haka aka sa ta musulmi ke rayuwa haka nan. Ko mu mun ɗoka mun ɗora ga wani Bale misali shugaban ƙasa ne ko gwamnati ne, arzikinmu, talaucinmu shine ya iya a yi arziki, bai iya ba, ba arziki. Komi gaba da zuciyarmu inda matsala komi kullum matsalolinmu suna ga shugaban ƙasa, in ko a samu ko a rasa. Zuciyarmu ta bar Allah, ta kama bayi masu kashi da wutsari, wanda shi ma bai yi ma kanshi komi, amma zuciyarmu ta koma gare su, mun dogara gare su. Wannan ba ƙaramin matsala bace ba, mai da komin mu ga mutane ƴan uwanmu, wanda ƴan uwa cewa Allah subhanahu wataala shine ubangijin kowa da komi, kuma al'amarin a hannun shi yake. Komawa zuwa ga wani wallahi bai ma maganin komi. Yan wani lokaci, wata shekara na yi bayani a nan, wasu suke mamaki misali wani magana na kama sunan 'yan Najeriya, shugaban Najeriya, lokacin ana kamfankin Buhari. Ya ce wani abin iya ban tsoro, abin ya ban tsoro ne ke ban tsoro yanda ake bayyana da daga Buhari ya an kare Nigeria shikenan, arziki ya zo, Buhari, Buhari. Ya ce wai wani Buhari ba wani na Allah. Dan waye wallahi mai wannan magana a wannan wuri cewa wallahi dogara da wani duk matsayin shi, a shi zai kama wuta, shi ne arziki, shi ne waye, wallahi ba shi ba ne ba idan mun bar Allah. In wa yau ga Najeriya nan, ga Buhari nan iya nan, me yake ciki a yau? An san abin da ake nema. In wa dan haka wallahi mu koma ga Allah. Dogara ga wani, wani mahaukaci ne, ma'ana mai magana mai ma'ana masu kallon hanyoyin sadarwa an sa shi iya ce 'yan Najeriya matsala tana gare ku. Yace me matsalar ku? Yace lokacin da kuke neman canji sai kuke canji dole, ba ku ce ba Allah ka canji, ba koma ga Allah ba, ce kina abin iya gare ku. Yan wallahi wahe kan ya waye, mun gano da cewa iya daga cikin rukunin imani yarda da cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne ke da ikon ɗauke matsala, shi ke ka arziki, shi ke ka kishe shi. Duk abin da Allah ya riga ya buɗe na arziki, wallahi wani bawa bai rihewa. Idan kuma Allah ya rihe kinan, Allah ce ba wani a duniya mai buɗewa. Da haka yan ban mu da wurin komawa, mu kaskantar da kai, mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu nemi warwara a wajen Allah subhanahu wataala. Yan uwa, muna watan azumi, wata ne mai girma, wata ne mai karamci na samun biyan buƙata a wajen Allah subhanahu wataala. Mun zana iya ban labarin cewa Allah iya so a koma, iya so ka yi addu'a, yin addu'a ibada ce, ya baka lada, kuma kana samun matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Mun zana ke ban labarin cewa Allah subhanahu wataala yana kumya, Allah yana da karamci, Allah yana kumyar bawan shi, ya daga hannu, hannu ya koma ba komi. Kina mu kaskantar da kai, Allah alƙawarin Allah ne, har Allah ya ƙalubale waye yake amsawa mai matsala, ya huta shi cikin halin matsala ba Allah ba. Allah kada yake da ikon warware matsala, ya kawo arziki, ya kore talauci, ya kawo lahiya, ya kore cuta. Ya wannan musan da imanin mu da Allah, Allah ne kada mai haka. Amma wani idan muka bar Allah muka kama wani, mun yi ta hira in wa za a kawo, kullum matsala tana nan. Ya kuma mahiya manya sun sani nan da shekaru lokacin conference nawa ne budget Niger? Duka 85 miliyar. Haka yi rigima ta Niger, bala'in rigima akan 15 miliyar ta Taiwan ko shekara. A yanzu muna magana budget miliyar 2000 da wani abu, 2000, amma matsalar ta sauya. 2000 ne, da ana magana 85 zuwa 100, miliyan 100, yanzu miliyar 2000 ne. Ba kullum jajen guda ne, matsalar guda ce, al'umma guda ce, an manta da Allah. Ko bi kullum shugaban ƙasa, wannan ya zo ya iya, wannan bai iya ba, wannan iya, mun bar Allah. Yan wa lazim idan muna neman warwara, wallahi mu koma ga Allah, da manya da ƙanana, mu san da cewa komai in ma meye Allah zai canza shi, ko ma mene, ko ma meye amin Allah yake. Mu imani da Allah, mu amsa buƙata ne Allah sa mu koma gare shi. Assalamu alaikum.